Na ji wani murakkab jahili baya tsoro Allah yake cewa zai raddi kenan da rashin hankalin irin nasa. Jana cewa salatu Ibrahimiyya wanda ya fito bakin manzala shine fi, amma yanda an sake kai kana yi ba zai kai na manzalan ba. Saboda haka bari su yi gasa da salati fati. Ina philosophers ka gansu da riga kana suma mutane ne. Ka faɗa abin da manzan ya faɗa, ka ce abin da ya faɗa bakinsa shine kawai, amma ya nakala zuwa wajen al'ummansa ba daidai yake da nasa ba. Saboda haka wani salatin zai gasa da shi. A'a, salatin da zai gasa da nasa, salatin fati naka da yanda ake fara da bakin manzan Allah ake fare shi ne. Yanda kake ganin salati Ibrahimiya manzan Allah ya faɗi ya wuce, wani ne ke faɗansa, wancan kuma da aka yi mafarkinsa wani ne ke faɗansa. Don me kake so ka fifita wancan akan wannan? Kuma mamaki, in dai mabiya kuke nema da wannan abin da kuke yi, wallahi sha Allah ya nuna maku. Allah baya wasa da sha'anin manzon Allah. Allah ya tashi damka ku za ku yi mamaki. Ga gaskiya kana kame kame. Baki ɗaya Kur'ani da addinin nan umarni aka ba mu bishi. Wannan shine magana. Mu bi shi yanda yayi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wannan shine abin da yake akwai. Ka ce abin da ya zo wajen manzo Allah kimansa kan manzo Allah ne. Amma ya zo wurin mu ba shi ba ne, saboda haka komai zai iya daidai da namu. Don haka Qur'an ba shi da wani amfani. Na manzo Allah daban ne, nawa kuma da zan karanta bai kai na annabi ba. Saboda haka Qur'ani ko ma wa irin magana zai iya daidai da nawa, shine maksudin. Kana wani kwane-kwane, ka san kire kake yi, ka san kin Allah ne, ka san wannan abin da ke faɗa mafarki ne, wancan kuma wahayi ne. Kuma da wanda suke cewa wai hatta harshe manzo Allah ana kumra manzo Allah, ana kamba manzo Allah, wai ana kanga mace manzo Allah yana bakin sa sarki ne, ina ke da dalili? Wannan magana na jima mutum da ya faɗe shi ji shuru Allah. Wannan magana yu'addi ila kufr. Kalman da ya fito wajen manzo Allah sarkake ne da nusus da yawa, hissiyan ma'anawi. Qur'ani da hadisi Allah ya sarkake shi da kazanta manganu. Shi sa Allah ya ce Qur'ani la yamassu illa al-mutahharun tanzir min rabbil alamin. Sarkake ne. Harshen manzo Allah ya wusa mai albarka ne. Wace sarki kake buƙata kuma? Wace kamar manzan ma manzo Allah mun isa mu kambame shi. Manzo Allah ya kambama, ya fi kambama ma. Wace harshen za mu ya buɗe mu girma manzo Allah? Ya har tara auna manganin yayin fadansa. Duk yanda za mu so mutum, amma shani manzo Allah wala ba zai yi ba. Wani mutum sakare na zaune yake cewa wai abin da salatin da ake magana shine salatin inda manzo Allah yayi daban ne, amma ya zo bakinka, a ya zo bakinka, yanzu ya zo bakin ma ya fita cikin wahayi ne, naka ne na mafarkin shine da kima. A'a, mutane da ka kasa gane wani irin mutane ne. Jawami kalmi ina daga cikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi abubuwan da Allah ya ba manzo Allah fiye da sauran annabawa da suka wuce shine kalma kadan amina da mana da yawa. Allah ne ya ba manzon Allah jawami kalmi, faɗa kalma da amma ma'anarsa yana da yawa. Kuna faɗe shi sai yanzu kuma ku zo ku janye wannan kalman da manzo Allah ya faɗe shi yana da yawa, da Allah ya fifita shi wannan kalman ma fasahansa ya fi sauran annabawa. Shi kake cewa manzo Allah kalman sa yake sai a kansa ne, saboda hakan ya zo gumu daidai da komai yake kenan. Ƙoƙarin da yake sai yi da na gan shi da son zuciya, numfashinsa makariya ne, son zuciya ne. Amma za ku yi bayana lahira. Ni waɗannan abubuwan ku janye ba jini ba ne. Aka ce shani manzo Allah ku saya nan wurin. Ba mahaluki a jikin Shehu ne ko mutum da aka durkusa aka haife shi kai kiyas da manzo Allah, duk tarkace ne. Manzo Allah shine annabi, shi aka tura, duk bangana ce.
Ba abin da ya damu Allah. Eh, me ku su rushe mutane? Ne sauke. Mutum da ya samu iman farko kada ce ya kare, ka takkuwa da iman har ka rabu da shi. Saboda haka in kana ganin kamar ka samu imanin farko kana riyawa, lana zaka tashi daga ba kumfo ne. Ka ringa murakaban in ka kwana ka tashi, shin abin da kake dan Allah kake yi, kalmomi da kake dan Allah ne? Wannan zamanin shi wani siyasa ko wani mulki ko wani abu yaudare ka, ka faɗa kalmar da ka fito cikin addini, ka faɗa kalmar zai fito da cikin addini. Shi ka istimradi bi imani li haif, da wanda yake ji tsoro rasa imani. Wannan zamanin dole ne kowa yake yi. Ka ringa murakaba abin da kake faɗa da abin da kake aikata don kar iman ka zo ka rasa shi. Wannan shine abin da musulmi ke mangana. Sha na labu wasa ne. Ana manganan shanin Allah da Annabi sa kuma a ringa wani ma dama faɗa wani mangana.